To masu kallon mu, mun dawo daga hutunmu na rabin lokaci domin ci gaba da wannan shirin namu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To malama, kun tsaya ne a inda kuke yi mana, za mu iya cewa kamar shi ainihin bahasin kuna so ku dunƙule mana shi, ku yi abin nan ɗin shi.
Muna so mu dunƙule shi gaba ɗaya. To malama, kafin kawai in ce ƙarshen wannan bahasi ɗin da muke yi, za mu so mu kawo wata ruwaya wadda ta wannan Imam Ali alaihi salam ya yi magana a kanta, inda yake cewa iyyakum wa tazawwujal hamqa fa inna suhbataha bala'un wa waladuha diya'un.
Mm.
Inda yake cewa ku guji auren mace wadda take da ƙaramin hankali, wanda zai kasance ita wannan mace ɗin ko mace mai za mu iya cewa a nan guraren mace wadda take wawiya ce. Saboda shi wannan wawa ɗin idan ya kasa maimakon ya amfana, yana son ya amfanar da kai, to maimakon ya amfanar da kai ɗin nan, to sai ya kasance ya zo ya cutar da kai. To shi yasa aka ce mutum ya guji auren irin waɗannan mata ɗin.
Mm, na'am. Mm.
Tunda mun riga mun sani shi rayuwar aure zo in taimaka maka ne ka taimake ni.
Mm. Mm.
To amma ba irin wannan taimako ɗin ba yanda ita wannan mace ɗin za ta zo ta yi.
Mm.
Tunda kin ga an ce zama da ita bala'i ne.
Bala'i. Mm.
Kuma sannan 'ya'yayen da za ta haifa, su waɗannan 'ya'yaye ɗin sun kasance halakakku ne.
Mm.
Za su kasance sababi ne na halaka.
Mm.
To wannan kenan kaɗan kenan malama daga cikin waɗannan ruwayoyi ɗin da muka kawo akan ita kanta macen da ya kamata namiji ya je ya nema.
Mm. Mm.
To kin ga kenan a yanzu duk wanda yake son ya je ya yi aure, to sai ya duba ya gani, sai ya je ya duba ya gani wane gida ne suke da waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
Wace mace ce take da waɗannan abubuwa ɗin. To sai mutum sai ya ƙoƙarta sai ya je ya aure ta.
Mm. Mhm.
Wannan kenan a wannan shirin.
Na'am. To malama, kamar yadda ya zamto yanzu kun yi mana bayani kan waɗannan abubuwan, wato ita ainihin macen da ya kamata ya zamto cewa an aura.
Mm.
To malama, za mu so ya zamto kun yi mana bayani, ya zamto bayani akan cewa to ita wasu irin hanyoyi ne ya kamata mu bi domin zaɓen ita abokiyar zaman wanda ya fi kamata ya zamto cewa mun zauna da ita kenan.
To malama, kamar yadda za mu yi wannan abubuwa muhimmai ne ya kamata a ce mun riga mun faɗi. Kuma ba wai akan ita kanta mace kaɗai ba, a'a.
Mm. Eh.
Gaba ɗaya su biyu ɗin wannan zai kasance a wannan ɓangaren namiji da kuma ɓangaren mace.
Eh, ita ainihin mata da kuma eh. Na'am.
To abu na ɗaya aka ce yin magana, yin maganganu tare da yin tambayoyi.
Mm. Mm.
Su waɗannan tambayoyi ɗin, ita wannan magana ɗin amma ba wai magana ba wadda zai kasance magana mara amfani.
Mm.
Ba magana mara amfani ake magana ba, a'a, maganganu waɗanda za su kasance masu amfani ne. Magana ce akan addini.
Eh.
Saboda mafi yawanci za mu iya gani kamata ya a ce dama magana ɗin da za su yi a guraren nan to ya kasance magana ce akan addini. Saboda shi wannan namiji ɗin ya fahimci cewa shin wannan mace ɗin ta san wani abu a ɓangarenta na addini ko bata sani ba.
Mm.
Sannan kuma ita kanta ita ma tare da yi mata tambayoyi kenan. Saboda za mu gani akwai wasu mazajen da za ki gani tambaya ɗaya za su iya ma mace misali akan addininta. Wanda idan suka yi mata wannan tambaya ɗin, wani za ki gani tambayar da zai yi irin tambaya ce wadda ba kowace mace sai mutum ya sa hankali sosai ya tsaya ya natsu sannan zai iya ba da amsar wannan tambaya ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
To ya kasance a tsakaninsu akwai maganganu waɗanda za su yi na addini da kuma tambayoyi.
Mm.
Su ma waɗannan tambayoyin tambayoyin addini. Kada ya kasance wai tambayoyi ne ake yi wai ga su nan waɗanda ba su da wasu amfani.
Wanda ba su da wani amfani. Eh.
Saboda mafi yawa za mu iya gani cewa wasu za ki gani tambayoyin da suke ba wani amfani ba ne ba gare su.
Mm. Wato ba za su taimaka musu zuwa ga abin da suke so su kai ba.
Ba abin da za su, ba abin da za ta taimaka musu waɗannan tambayoyi ɗin ba za su taimaka musu da komai ba.
Eh. Mm.
Kuma sannan ba za su samu natijar da suke son su samu ba.
Mm.
Ko da a ce misali za ka tambaye shi ko za ki tambaye ta akan cewa to yanzu dai gashi kun yi maganganu, kun zauna kun tattauna. To wace irin natija ce kuka hitai a tsakaninku? Shin kina gani yana da addini ko kuma a'a kina ganin cewa yana da hankali sosai ya san abin da yake yi? Za ki ga kawai irin ta tsaya ɗin nan tana kalle-kalle ko kuma ta tsaya tana tunani shin wai me ma ne suka tattauna a kan shi wanda ya danganci waɗannan tambayoyi ɗin da yanzu aka zo ana yi mata ko shi ma tambayoyin da aka zo ana yi mashi. To kin ga kenan ya kasance ita wannan shi wannan maganganu ɗin da za su yi ya kasance maganganu ne na hankali kuma maganganu ne na addini, kuma ya kasance waɗannan tambayoyi ɗin da za a yi ma Shi namijin zai ma mace ɗin ko kuma ita mace ɗin za ta yi ma wannan namiji ɗin.
Mm.
To ya kasance tambayoyi ne na hankali sannan kuma a addinance ya kamata a yi wannan tambayoyi ɗin. Abu na ɗaya kenan. To sai aka ce abu na biyu akwai yin mutum ya tsaya ya duba ya lura sosai akan su waɗannan maganganu ɗin da suke yi.
Mm.
Yanda mutum yake waɗannan maganganu ɗin da kuma yanda mutum yake aikin ayyukan shi.
Mm.
Kamar yanzu irin kamar misalin da za mu iya badawa. Kin ga kamar yanzu idan kika haɗu da wata baiwa Allah wadda baki san ko wace ce ba. Kawai a yanzu ne kuka haɗu tare. Zai iya yiwuwa ko taron suna ne kuka je ko kuma barka nike ko taro ne ma ya haɗa ku da ita.
Mm.
Baki san ta ba, bata san ki ba, ba ma garin ku ɗaya ba. A lokacin ne kuka san juna, kuke gaisawa da juna.
Wato haɗuwa ta farko kenan.
Yauwa, haɗuwa ta farko.
Mm.
To kin ga farko me in mutum yana da hankali me zai fara?
Mm.
Kafin ki fara yi mata wasu maganganu ko da ko akan mahaifanki ko kuma akan wani abu dai naki, sai kin zauna kin fahimci cewa wannan matar ya take.
Mm. Mm. Wato ya yanayinta yake kenan.
Yauwa, yanayinta ya yake.
Mm.
Shin tana da hankali ko bata da shi?
Na'am.
To kin gani kenan lokacin da kika zauna kika fahimce ta, shin me sakin fuska ce ko bata da sakin fuska. A lokacin da kika fahimce ta akan waɗannan, to lokacin ne za ku fara maganganu tare da shi.
Mm.
To kin ga kenan kin riga kin tsaya kin yi la'akari sosai akan yanayin halayenta. Akan wannan ɗan zaman nan da kuka yi na minti 5 ko minti 10 kin fara fahimtar ya halayenta suke.
Mm. Mm.
Kin fara fahimtar waɗannan abubuwa ɗin.
Wato ta ayyukanta ma ko da ta yi ɗan yi wani abu.
Yauwa, ta aikinta, aikinta da kuma maganganunta.
Mm.
Ta nan guraren za ki gane cewa shin wannan mace ɗin da ke tare da ita wace irin mace ce ita. To shi ma haka namiji a lokacin da ya je cikin waɗannan hanyoyi ɗin na dubawa a gani wace mace ce ya kamata mutum ya kawo ko kuma wane namiji ne ya kamata ita wannan mace ɗin hanyoyin da ake bi, yauwa, hanyoyin da ya kamata su bi wanda za su iya gano cewa wane ne ya kamata a ce sun zauna tare da shi sun yi mu'amala da shi.
Mm. Hanyoyin da ya kamata su bi sa. Wato sun zaɓe shi a matsayin abokin zamansu.
Yauwa, to yana daga wannan.
Mm. Na'am.
Su zauna su yi waɗannan maganganu ɗin. Su zauna su yi la'akari akan maganar da yake yi. Saboda za mu iya gani wani za ki gani kawai magana ce yake yi ba ta hankali ba. Wani kawai shirme ne za ki ga yana kwararowa.
Wato duk abin da ya zo kawai zai faɗe shi.
Duk wanda duk abin da ya fi so a bakin shi shi faɗi yake yi. Kuma ita ma haka duk abin da ya zo a bakinta in ɓangaren mace ne faɗi take yi, ita babu ruwanta. Kuma ita da gaske take yi. To kin ga yana da kyau waɗannan hanyoyi ɗin mu yi la'akari da su wajen zaɓen abokin zama ko wajen zaɓen abokiyar zama. Wannan kenan. To sai abu na gaba aka ce mutum ya yi la'akari da abokin da yake tare da shi.
Na uku kenan. Mm.
Shi wannan wanda kake tare da shi ɗin, wannan wanda kake so ka aura ɗin nan, ka yi la'akari da ƙawar da take tare da ita ko ka yi la'akari da abokin da yake tare da shi ko kuma wani aminin shi wanda yake kusa da shi ko kuma cikin gidansu, shi kan shi gidansu, ka yi la'akari da wannan gida ɗin ya yake. Kin san idan mutum ya kasance yana da aboki, to za ki gani idan musamman in a ce wannan aboki ɗin aminin shi ne. Wanda ya kasance kin ga in aka ce mutum aminin ka ne ko wannan abokin aminin ka ne, ya tashi daga abokinka ya koma aminin ka. Abin da ake magana da amini a nan guraren shine za ki iya zuwa a wajen shi ki nemi shawara ko za ki iya zuwa a wajenta ki nemi shawara.
Mm.
Kuma komai naki za ki iya faɗi, duk wani yanayi da kike ciki za ki iya zuwa ki faɗi mata cewa ga abubuwan da ke damunki, da Allah ta baki mafita. A tunaninta menene, wace irin shawara ce za ta baki? Za ta ɗauki shawara ta baki. Sannan kuma idan wani abu ne kika ga kina so, to za ki iya ɗauka ki bata ba tare da kin ji wani abu ba. Ko kuma in kika fita ma waje haka ko kina cikin kasuwa kina tafiya haka, za ki ga wani abu wanda ya burge ki, za ki ɗauka ki sai muku ku biyu. Aka tambaye ki wannan abun naki ne ke kaɗai amma duk iri ɗaya, za ki ce a'a, aminiya ta na sai mawa. To ana la'akari da wannan aminiya ɗin ta ita wannan aminiya ɗin wadda kuke tare da ita. To ita ma wannan ana la'akari sannan kuma da abokai.
Mm.
Tunda za mu gani wasu za mu ga abokansu ba abokan kirki ba ne ba. To lallai duk inda aka samu aboki wanda yake aboki ba na kirki ba, lalataccen aboki kenan ko lalatacciyar abokiya, to ka tabbaci haƙiƙa ita ma wannan mata haka take.
Mm.
Ko da a ce a farko ba haka take ba, saboda an ce zama da maɗaukin kanwa. Yau da gobe in suna tare, ko da a ce wannan yarinya ɗin ɗabi'unta masu kyau ne, to ta zo ta samu ƙawa wadda take ba ta da ɗabi'a masu kyau, ko kuma ka samu aboki wanda yake baya da ɗabi'a mai kyau, kai kana da ɗabi'a mai kyau, to yau da gobe kuna tare zai shafa maka, zai goga maka wannan.
Mm.
Saboda shaiɗan zai yi nasara kenan yauwa akan wannan cewa waɗannan ɗabi'u ɗin da yake tare da shi zai goga maka kaima.
Wannan ɗabi'un nashi.
A hankali a hankali sai ki ga yana ɗaukar ɗabi'un shi.
Mm. Mm.
Me yasa ko a wajen magana za ki gani mutum ga yanayin da ya saba maganar shi lafiya lau. Tunda mun riga mun sani Hausa kamar mu Hausawa za mu ga Hausa kala kala ce.
Mm.
Wani za ki ji in yana magana zai ce gidan shi, wani kuma zai ce gidansa. Kin ga wannan ya yi amfani da S, wannan kuma ya yi amfani da shi.
Mm. Mm.
Gidan shi, gidansa.
Wato kuma duk kuma ma'ana ɗaya ce da su gabaki ɗaya.
E, duk gaba ɗaya kuma abin da ake magana ma'ana ɗaya ce.
Mm.
To yau kina tare da ƙawa, ke misali a ce kina cewa gidan shi, ita kuma tana gidansa.
Mm.
Yau da gobe kuna mu'amala tare. Wata rana ko dai ita ta aje wannan gidansa ɗin ta ɗauki gidan shi, ko kuma ya kasance ke kin aje wannan gidan shi ɗin kin ɗauki gidansa.
Mm. Mm.
To kin ga kenan wani abu, wata ɗabi'a tata gaba ɗaya kin ga ta ɗauka, ita ma ta samu wannan ɗabi'a ɗin.
Ko kuma ya zamto wani zubin muga sun cakuɗa abubuwan misali duka suna amfani da su.
Yauwa, to dukansu suna amfani da su.
Mm.
To kin ga kenan wannan ya ɗebi ɗabi'ar wannan, wannan ya ɗebi ɗabi'ar wannan.
Mm.
To shine aka ce idan mutum ya tashi neman abokin zama ko neman abokiyar zama ta kowane ɓangare, to abu na uku kenan shine aka ce ka dubi abokin da yake tare da shi ko kuma aminin shi ko kuma gidan shi, gidansu.
Mm. Ta kowane ɓangare kenan. Mm. Mm. Mm.
Shin gidansu ɗin nan da za ka je neman aure, shin ya ɗabi'unsu yake?
Mm.
Ya halayensu yake? To wannan ma ana la'akari da wannan abu.
Wanda malama idan muka duba muka gani za mu ga wasu cewa ma ba wai suna kallon ayyukansu ba ne kawai, wani zubin har warewa suke su tattauna da su wa'innan abokan nasu domin su fahimci abin da ba su fahimta ba.
Yauwa, sosai, sosai.
Shi ma wannan kenan dai abu ne masu kyau wanda za a iya amfani da su.
Sosai. Me yasa za ki gani a lokacin wannan kamar mu za mu iya wannan wasu bayin Allah, wasu mutane idan suna son ko su ɗauki ɗiyarsu, ko su ɗauki, za su aurar da ɗiya.
Mm. Mm.
Shi wannan bawan Allah ɗin ya zo yana son wannan ɗiya ɗin.
Mm. Mm.
To farko, tashin farko inda za su fara zuwa,
Mm.
za su fara zuwa kamar wajen wannan maƙwabta, makusanta ko maƙwabci.
Makusantan shi, eh, eh. Mm.
Za a ce da Allah a gidan wane nake so. To amma ban san ya yanayin ɗabi'un gidansu yake ba, ya ɗabi'un gidansu yake.
Mm. Mm. Ko ita kankin kanta wani zubin kila ya san na gidan.
Ko ita kankin kanta. Ai farko kin ga gida.
Eh, wai wani zubin yakan kama.
Sannan aka ji labarin gida za a ce to ita kanta ya take.
Eh. Yauwa haka.
To kin gani zai fara ci gaba da bayani ne akan cewa ga yanda take, ga ɗabi'unta, ga yanda ɗabi'un farko zai ce to mahaifanta dai ga su.
Mm.
In mahaifansa, mahaifiyar ita wannan yarinyar mahaifanta mutanen kirki ne, kin ga za a ba da shaida mai kyau.
Mm. Mm.
To kuma a nan guraren akwai wani gargaɗi guda ɗaya. Kada ya kasance an zo gurinmu neman shaida ta aure, musamman shaida aure tana da wahala malama idan muka yi la'akari da wannan.
Mm.
Saboda shi wannan idan muka yi wannan la'akari kamar yadda muke ta magana akan cewa aure ana yin shi abin ana so a yi shi dindindin.
Mm. Wato rayuwa ce ta dindindin kenan.
Mutu ka raba kenan. Yauwa, mutu ka raba. To kada ya kasance a lokacin da aka zo ana tambayar ka ɗabi'un wata wadda ake so a aura ko wani wanda ake so a aura, ka haɗa ɗabi'ar da yake yi da baya yi, ka haɗa ka cakuɗa ka ba da.
Ko wani. Mm. Mm. Na'am.
Ka kuranta shi.
Kenan an fi so ka faɗi haƙiƙanin abun yanda yake.
Yauwa, an fi so ka faɗi haƙiƙanin
Mm.
halin wannan mutum ɗin ko kuma halin gidan wannan yarinya ɗin ko gidan wannan ɗin nan.
Mm.
Me yasa za mu gani wani lokacin idan yaro yana son yarinya, za ki gani wasu suna zuwa har makarantar yarinya.
Mm. Eh.
Idan makaranta take yi ta kwana ko kuma a ce je ka ka dawo take yi makaranta ɗin.
Mm. Mm.
Lallai za ki gani akwai wasu za ki ga sun kama hanya sun tafi har makaranta.
Mm.
Sun je sun samu malamai na wannan makaranta ɗin. Lokacin da suka je suka samu wannan malaman makaranta ɗin nan za su yi masa bayani akan cewa ni ne wane, ina son wance. Amma sai na ga ya dace a ce na zo farko na zo makaranta, na fara tambayar shin ya halayyarta suke a cikin makaranta. Ya take, wace irin alaƙa ce ke gare ta tsakanin malaman makaranta da kuma ɗaliban makaranta. To, Kin ga zai je makarantar su. Idan ya je makarantar su ɗin kin ga in ya samu malami ya ce to ga wadda yake so amma yana so ya yi magana tun shin ya duba ya gani. Ya zo ne ya tambaya ya ji ya ɗabi'unta suke a makaranta. To kin ga tun a nan shaidar da wannan malami ɗin ya ba da, ko a ce shugaban makarantar su ne ya ba da, ko dai wani daga cikin malamansu ne ya ba da wannan shaidar wanda ya riga ya san wannan yarinya ɗin. To kin ga da ita zai yi amfani. To wasu sukan je wannan guraren, wasu kuma a'a. Kin ga to wani zaki ga idan ya je wajen malamai ɗin nan ya tambaya, sannan ya dawo cikin gari. Ya zo ya tambayi 'yan gidansu ko kuma a ce yauwa mutanen unguwarsu cewa da Allah ya wance take ko ya wane yake.
Ko mutanen unguwarsu. Wato yana ta bincike dai kan ya san wace ce.
Yauwa ya je, yauwa ya je ya dinga bincike akan cewa wace ce ita, ya yake. To lallai idan ya samu shaida ta farko suka ce mashi ai lallai ɗabi'unta masu kyau ne, halayyarta kaza kaza, aka dai yi bayani akan ita wannan halayya ɗin ta. To idan halayyarta mai kyau ce, to kin ga kenan zai samu wata hoɓɓasa.
Mm.
Kenan zai samu wani ƙwarin gwiwa akan cewa to lallai ya je ya nemi wannan yarinya ɗin, kada ya bari wannan yarinya ta kuɓuce mashi ko kuma wannan yaro ɗin.
Mm. Mm.
Saboda kamar mu mata za mu gani wani lokacin ke baki wani zai zo neman aure gidanku masala misali zai zo neman aure a gidanku. Misali a ce akwai wata ƙanwarki wadda yake so a gida ɗin. To abin da iyayenki za su yi ƙoƙari su yi, za su je su bincika. Ita yarinyar bata san ana yin wannan bincike ɗin ba, kwata-kwata bata da wannan labari ɗin.
Mm.
Iyayen za su yi ta bincike akan cewa su je su gano shin wannan mutumin wane irin mutune ne shi, ya gidansu yake, shi ma kanshi ya yake. Kin ga duka ɓangarorin guda biyu suna bincike.
Eh, wato shi can ɓangaren shi
Ɓangaren ita yarinya suna bincike, shi ma kuma ɓangaren shi suna yin bincike akan cewa su gano cewa wannan yarinyar wace ce, shi ma kuma yana son ya gano cewa shin wannan yaron, ai wannan yarinya wace ce, ita ma kuma suna son su gano cewa shin wannan yaro ɗin wane yaro ne.
ana, ana bincike domin duk dai a gano. Mm. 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 Mm.
To shine sai aka ce to abu na gaba kuma shine aka ce mutum ya nemi shawara ta manya, manyan mutane waɗanda suka girme mashi kenan.
Mm. Eh, sun shafi iyayen shi da sauransu. Mm.
Iyayen shi ne, kakannin shi ne, kai ba ma waɗannan ba, abokin babanka ne.
Mm. Mm.
Ka je ka nemi shawarar shi.
Mm. Malamanka ne duk za su iya shiga ciki.
Malamanka ne, duk waɗannan suna daga cikin manyan mutane.
Mm.
Ka je ka nemi shawararsu akan cewa to ni na ga yarinya a gidan wane ina son ta, amma ya kuka gani?
Mm. Mm. Eh, saboda
Menene shawararku akan wannan abu?
Mm.
Saboda zai iya yiwuwa su akwai in kau suka kin ga idan mutum ya nemi shawararsu to za su iya ce mashi i ka je ka nema, ai gidan wane gidan mutunci ne, ko kuma a'a za su iya ce mashi kai kar ka je gidan nan. Saboda lallai wannan gida ɗin ba su da tarbiyya, ba su da ɗabi'u masu kyau. To madamar waɗannan manya ɗin suka furta wannan magana ɗin. Suka furta wannan magana ɗin kuma waɗannan mutane ɗin ya kasance fa adalai ne. Ba wai haka nan ba kawai magana ce za su faɗi. Wannan magana da suka faɗi kuma idan mutum ya je ya bincike ɗin zai kasance ya duba ya ga ba haka ba ne ba.
Mm.
To waɗannan manyan mutane ɗin da za ka wannan ya kasance ka yarda da wannan bayanansu, ka yarda da cewa yauwa, yauwa ka gamsu da shi kuma ka san cewa lallai ba za su yi maka ƙarya ba akan wannan magana ɗin da suka faɗi.
Wato mutane ne wanda in sun faɗi abu kana jin ka gamsu da shi ka yarda. Mm. Mm.
To idan sai ka je ka nemi shawararsu. To in dai suka ce maka ka je ka nema, to lallai ka yi gaggawa ka je ka nemi aure gidan su wannan yarinya ɗin. Ko kuma lallai a yi gaggawa tunda yaro ya zo ya ce yana so, to lallai a bashi yarinya ɗin. To idan ya kasance shi yaro suka su manya ɗin nan suka ce lallai kar ka je ka aura ko kuma lallai kada a bata wannan yaro ɗin saboda ba su da ɗabi'u masu kyau gidansu. To lallai kada a yi wannan auren. Saboda in dai aka yi wannan aure ɗin to lallai za a dinga samun matsala a ciki.
Mm. Wato kome zai iya biyo baya.
Saboda shi kin ga yana da ɗabi'a mai kyau amma ita kuma ba ta da ɗabi'a.
Mm.
To ya za a yi wannan abun ya haɗu? Babu yanda za a yi wannan abun ya haɗu ya yiwu. Zai iya yiwuwa shi ga abin da yake buƙata a yi, amma ita kuma za ta ce sam ita wannan ba ta gaji wannan ba.
Mm. Kinga kenan an samu matsala.
Saboda ƙiri-ƙiri ita take idanuwanta tsaitsaye suke.
Mm.
Ba wai muna maganan kuma idanuwa tsaitsaye ba masu kallo su yi tunanin muna magana to in muka ce idanuwa tsaitsaye ko kuma a ce to ai ba ta ƙyaftawa, idanuwanta a tsaye haka suke, to ba irin wannan muke magana ba.
Mm. Mm.
Abin da ake magana a nan cewa idanun mutum a tsaitsaye suke, ya kasance ita ba ta jin kunyar kowa.
Wato wanda bai damu da ya girmama maganan manyan shi ba na gaba da shi ko ma.
Yauwa, a gaban kowa ita ba ta jin kunyar ta faɗi magana.
Mm. Mm.
Kuma ita wannan magana ɗin da za ta faɗi mai kyau ce ko mara kyau.
Baki.
Ita babu ruwanta, kawai za ta saki magana ne ta wuce abinta.
Mm. Zai iya yiwuwa babu wani girmamawa a cikinta.
Babu wani girmamawa. Zai iya yiwuwa wannan magana ɗin da ta saki a wuraren nan ta faɗa ma wa'innan bayan Allah ɗin su ji haushin wannan magana ɗin. Maganar ta sosa musu zuciya, ba su ji daɗin wannan magana ɗin. Amma ita ba abin da ya dame ta, ko kuma shi babu abin da ya dame shi.
Na'am.
To lallai ya kasance akwai girmamawa ne a tsakani. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma abu na gaba, za mu iya cewa abu na ƙarshe shine aka ce mutum ya yi tawakkali ga Allah Ta'ala.
Mm.
Ma'ana duk abin da mutum zai sa a gaban shi ya kasance ya sa Allah Ta'ala a gaba. Mutum ya yi addu'a akan cewa yana neman taimako ne ga Allah Ta'ala ba ga wani ba. Saboda za mu gani ko duk abin da mutum ya yi, duk abin da mutum zai yi, in dai babu Allah a cikin abun, za ki ga abun ba wata natijar da ake samu.
Ba za a kai zuwa ga inda ake so.
Abun zai zo ya lalace.
Na.
Ba za a samu abin da ake buƙata ba. Me ya kawo wannan? Saboda kawai mutum aikin kanshi yake yi, bai sa Allah a ciki ba. Kwata-kwata ba Allah a cikin abin shi. Shi kawai gaban kanshi yake yi.
Mm.
To mu mun isa mu yi wannan? Ba mu isa ba. Saboda zai iya yiwuwa a lokacin da muka gama wannan neman aure ɗin nan, muka je muka gama wannan bincike ɗin nan, mutumin da bai sa Allah ba nake bayani akan shi yanzu. Lokacin da ya gama zuwa ya je wannan bincike ɗin ya gama komai da komai, aka zo gab da za a yi ɗaurin auren, Allah ya anshi rayuwar shi.
Haka ko ita.
Ko ita.
Na.
Ko kuma wani abu ya zo ya gitta, ana saura kwana ɗaya a zo za a yi ɗaurin aure, a ce an fasa yin ɗaurin aure da shi, an aura mata wani.
Wannan abu ƙila ya abun nan abun da da ba a sani ba.
Ko ma ranar ɗaurin aure, duk ba abin da Allah Ta'ala ba zai iya yiwuwa ba, ba zai iya yi ba.
Na. Mm.
To kin gani ya kamata a ce a dukkan al'amuranmu ko menene za mu yi, to ya kasance mun yi tawakkali ga Allah Ta'ala.
Mm.
Cewa a gurin Allah muke so Allah Ta'ala ya dafa mana, ya taimaka mana, ya sa mana hannu a cikin wannan al'amari da muka sa a gaba, musamman al'amarin aure.
A cikin wannan. Mm.
Saboda shi al'amarin aure wani al'amari ne mai muhimmanci, kuma wani al'amari ne kamar za a iya cewa keɓantacce. Wanda in dai wannan aure ɗin ya gyaru, to lallai komai zai gyaru. Sannan kuma ya kasance shi wannan kamar yadda muka yi magana tawakkali ga Allah Ta'ala, sa Allah a cikin al'amurra.
Mm.
Ya kasance ko me mutum zai yi saboda shi yake yi, saboda Allah Ta'ala yake.
Ya bar zaɓin shi zuwa ga Ubangiji.
Yauwa, neman zaɓin shi yake yi.
Mm.
Kada mutum ya gani ya sha wahala, ya je ya nemi yarinya, daga baya abin ya zo ya ɓaci.
Mm.
Mutum ya zo yana kuka yana baƙin ciki. To ba haka ya kamata mutum ya yi ba. Farko dama lokacin da mutum yake wannan neman abu ɗin, mutum ya yi addu'a akan cewa yana roƙon Allah akan cewa in dai wannan abin da yake nema alkhairi ne, to Allah Ta'ala ya tabbatar mashi da wannan abun.
Mm.
Idan kuma ba alkhairi ba ne ba, Allah Ta'ala ya canza mashi, ya maida mashi wani wanda yake mai alkhairi ne, wanda yake mafi alkhairi ne a gurin shi.
Mm.
To lallai ana son wannan abu.
Mm.
Kada wai kawai mutum ya je ya gaban kanshi ya je ya dinga abubuwa. Ya manta cewa Allah shi ne fa mai taimakon mutum. Allah shi ne mai taimakon bawan shi. Kada kuma ya kasance idan mutum ya zo yana neman yarinya, mutum yana son yarinyar nan, yana ƙaunarta sosai. Wani ma za mu iya, ƙila zai iya kasancewa ko sunan yarinya aka ambata zai hiddo ₦5 ya ba da. Saboda jin daɗi da ya yi an ambaci wannan yarinya ɗin da yake so.
Kawai dan an ambaci sunanta.
To kada mutum ya ga cewa duk waɗannan ka ce ai na sha wahala, na so ta, ne mata abu kaza.
Ka rinƙa ganin kamar duk abin da ya kamata ka riga ka.
Yauwa, yanzu duk waɗannan abubuwan da na yi sun tashi haka nan kawai, sun tashi a banza.
Mm. Mm.
Duk waɗannan abun da na yi a ce ban samu wannan yarinya ɗin ba, wani ya zo ya aure ta. Haba ɗan uwa, haba 'yar uwa. Ka manta da Allah Ta'ala? Kin manta da Allah Ta'ala? Me yiwuwa wani bala'in ne Allah Ta'ala ya gani ya tare wa mutum. Ƙila zai iya kasancewa wannan auren da suka yi za su sa tun farkon auren za su fara samun matsala ne.
Auren nasu ba zai yi ƙwari ba. Za su samu bala'o'i a cikin shi. Shi yasa Allah Ta'ala sai ya canza mashi ko kuma ya canza mata. Ko Allah Ta'ala ya ruguje wannan al'amarin na aure ɗin. Ba ta aure shi ba ko bai aure ta ba. Ya kamata mu riƙa tuna wannan abun. Cewa lallai a duk lokacin da muke son wani abu sai muka ga mun yi addu'a akan cewa mu samu wannan abun ba mu same shi ba. To lallai kada mutum ya shagalta, kada mutum ya kasance ya zo ya kasance mai rauni, ya riƙa cewa ai tun daga abin da yake so ba a bashi ba ma. To lallai ka tuna cewa wannan abu ɗin ba alkhairi ba ne ba. Ko da Allah Ta'ala ya baka ba zai zamanto alkhairi ba ne ba a gurinka.
Wato da hikimar yin hakan da abin da ya so.
Hikima ce. Da akwai hikimar da Allah Ta'ala ya sa yi wannan abu. Shi yasa a duk yawa sosai a kowane lokaci in dai muka sa wani abu a gabanmu to mu nemi taimakon Allah Ta'ala.
Wadda kai zai iya yiwuwa ba ka santa ba. Mm. Mm.
Mu yi addu'a akan cewa ya Allah, wannan abin da muka sa a gaba, ya Allah Ta'ala ka taimake mu a kan shi. Idan ya kasance wannan abin alkhairi ne, Allah Ta'ala ka ba mu shi. Idan ya kasance ba alkhairi ba ne, Allah Ta'ala ka canza mana wannan abun da wanda ya fi alkhairi
Mm. Na'am.
a kan shi.
Wato zaɓin mu bar shi ga Allah.
Yauwa. To in dai mutum ya kasance mai wannan addu'a ɗin, to lallai zai ga sakamako mai kyau. Tun in muka sa Allah akan abunmu, to lallai za mu ga sakamako mai kyau a cikin ayyukanmu.
Wani zubin mutum sai kawai ya tunanin malama kamar yanzu ai tunda ya riga ya rasa kamar ya rasa da maimakon kuma bai san cewa me Allah ya ajiye mishi ba a wancan gidan.
Sosai zai iya yiwuwa a nan ne Allah Ta'ala bai bashi ba, amma akwai tanajin da Allah Ta'ala ya mishi a wani gida ɗin.
Mm. Na'am.
Wannan gida ɗin kuma shine ranar alƙiyama.
Mm.
To zai iya kasancewa wannan. Saboda Allah Ta'ala ba abin da ba zai iya ba. Zai tare maka wani abun, zai iya hango maka wani abun ya zo ya tare maka shi. Kai kuma sai ka gani sun tun da kai baka riga ka sani ba ko kuma a'a baka zauna ka yi tunani ba akan cewa to menene yasa Allah Ta'ala ya yi wannan abu. To ya kamata mu kasance masu tunani. A lokacin da muke tunanin muka ga wannan abun muke son wani abu Allah Ta'ala bai ba mu ba, to kada mu ce shi ke nan ma ai Allah bai ba mu wannan abun ba.
Mm.
A'a, lallai mu sani cewa akwai wani bala'i wanda Allah Ta'ala ya tare mana kuma akwai wani tanaji na musamman wanda Allah Ta'ala ya mana.
To,
To lallai ya kamata mu kasance masu haka.
to malama,
To wannan shine dai kamar za a iya cewa abu na ƙarshe wanda suke a cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a yawa hanyoyi wanda ya kamata kowane ɓangare ya bi domin ganin ya samu abokiyar zama ko abokin zama na gari.
wato hanyoyin da ya kamata mu bi. Eh. To malama, sakamakon ƙarewar lokaci za mu iya cewa mun gode, Allah saka da alkhairi, sai Allah ya kai mu wani zaman na gaba insha Allah.
To insha Allah.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka, wanda muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shiri na gaba domin ci gaba da wannan bahasi, ko kuma mu ce domin jin wani bahasi ne malama ta ɗora mana da shi a zama na gaban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah.